Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, ina so ku lura da wannan bidiyo kamar yadda kuke ganin sa a yanzu. Mace ce a ƙasar Turai suke amfani da wasu harkoki na neman duniyarsu wajen tozarta mata da kuma wulaƙanta su a duniya domin samun kuɗi. Kamar yadda za ku ga, mace za ta wato bayyana kamar matsayin karya, tana behaving kamar kare, duk abin da kare yake yi za ta yi, ba don kuma ba sai don kuma a biya ta. Wannan aiki ne wanda hatta matan Afirka sukan wato ainihin fita daga nan wato ainihin Afirka su tafi ƙasan Turai a ba su irin wannan ayyukan. Irin wannan bidiyoyin suna da yawa a media sosai. Abin da nake so dama in ja hankalinmu shine, kamar yadda duniya ta cika da jawabai da kururuwar cewa addinin Musulunci ya ƙwace 'yancin mace, addinin Musulunci ya tauye 'yancin mace. To idan muka lura a nan za mu ga cewa tsakanin addinin Musulunci da kuma Yahudanci ko Kiristanci, wani addini ne ya ba wa mace full right da kula yadda ya kamata a wato ainihin zamantakewa na rayuwa? Za mu ga cewa addinin Musulunci da ya tashi ya zo ya tadda mata a mafi munin hali, kamar yadda duk wanda ya karanta a tarihi zai ga yadda mata suke a da. Addinin Musulunci ya zo ya tadda mata ba su da galiho, ba su da wato ainihin me, ba su da wata kima a cikin al'umma, har aka mai da mata tamkar kayan gado. Ana raba su kamar yadda ake raba kayan mutum in ya mutu, a raba shi gado, a raba wato dukiyar mutum, a raba suturarsa, a raba kayansa. Addinin Musulunci ya zo ya hana wannan, ya ma ce a ba wa matan gado. Ya saukar da aya cikin Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana ke cewa: yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil hunsayn. Allah ya ce na muku wasiya, Allah yana muku wasiya game da 'ya'yanku, lalle maza suna da kaso biyu na mata. A da addinin da ya zo ya tadda matan ma ba a ba su gado, su ake rabawa a matsayin gado. Sai ya zo ya ce a daina, ko da Musulunci zuwa ya yi ya wato ainihin hana raba su a matsayin gado, bai ba su gadon ba, Musulunci ya yi abu a zo a gani. Amma duk da haka Musulunci sai wato ainihin tsamo su daga wancan kaskanci da wulakanci, yasa aka raba gadon, ya ce su ma a ba su wani kaso daga ciki. Sai ga turawan ma suna cewa an cuci mata, ana ba su kaso wato ainihin ɗaya, maza suna ɗaukan biyu. Wacce dama ba a bata, ana raba ta ma a matsayin kayan gado, amma ɗauka an bata, ba a kimanta ta ba, an kimanta ta. Duk dabara ce suke yi, ba don kuma ba sai don saboda su yaƙi tsarin Musulunci game da mutunta mata. Tsakanin wancan wanda addinin da ya yi wannan kyautatawar ga mace da wanda suka yi wannan wulaƙancin ga mata, wanda duniya na gani, da Musulunci ne yake irin wannan wa mata, da ko shakka babu, me kake tsammanin duniya za ta faɗa game da yadda mata suke wulaƙanta irin wannan yanayi? Kuma wannan shi ma ana ɗaukar sa as business ne. Kuma duniya ta yi tsit game da wa? Game da abin da yake wato ainihin faruwa game da abin da ya shafi wato ainihin wulaƙanta mata a duniya. Haka nan Musulunci ya zo ya tadda mata ana hana su, ana wato ainihin birne su da ransu, ana kashewa. Allah yana cewa: wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Haka nan macen da aka zo aka kashe ta wato ainihin saboda tana ƴa mace, Allah zai tambaye ta ran kiyama akan wani irin laifi kika yi, wani irin laifi kika yi aka kashe ki. Ita bata san laifin da ta yi ba, kawai saboda Allah ya yi ta a matsayin ƴa mace ne, saboda kyaman ƴaƴa mata da jahiliya suke a da. Musulunci ya zo ya hana wannan, ya kuma ɗauko falala masu yawa yawa mata. Musulunci ya zo ya tadda mata, bayan wannan ya zo gatanta mata, ya zo ya saman musu da mazaje, ya ce zaman aure shine ya dace da su. Har yau aka wayi wasu gari, wasu suna ganin cewa mace ta yi aure ta zauna a ƙarƙashin wani ƙauyanci ne. Har mata yau suna tutiya da cewa zaman kansu suke, kuma suna alfahari da haka a duniya ba su da maza. A yayin da matan Allah ya ce mu killace su, yayin da wancan addinan suke barin matan nasu su za su yi wa kansu komai, mu kuma addinin mu ya ce mu janyo matan, ya ce mu kula da su, kuma mu ɗauki responsibility nasu gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce: ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalle mata, lalle maza su ne masu hidima wa mata ta fuskan kula da su da kuma kula da harkokinsu na yau da kullum da kuma kula da rayuwarsu. Yasa in zaka auri mace sai an ce cinta, shanta, suturanta, wajen kwananta, lafiyanta da komai Namiji dole shi zai ɗauki wannan responsibility ɗin. Duk abin da ubanta yake mata, kai ɗoriya ma da abin da mahaifinta yake mata, namiji shi zai. Kuma Musulunci ya umarci a yi haka. Wani addini ne ya mutunta mace irin wannan mutuntawa? Yayin da ake binne su da rai, Musulunci ya hana binne su da rai. Yayin da ake raba su a matsayin gado, Musulunci ya ɗauko su, ya tsamo su, ya ba su gado, ya hana a raba su a matsayin gado. Gaya min addini da yake da wannan. Haka Qur'ani ya sake cewa, ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da irin kyautatawar irin abin da suke wato ai kuke yi, to kuma su ma matan abin da suke yi na kyautatawa kuma ya kamata maza ku riƙa musu. Idan mace tana maka kwalliya, kai ma ka mata kwalliya. Mace tana maka kyautatawa, ka kyautata mata. Duk wani abu Allah ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Haka nan Musulunci ya sake kashe mu game da mata a inda yake cewa idan har rikici ya kama mu, Allah subhanahu wata'ala ya ce mu nisanci dukan fuska. Musulunci ya hana dukan mata a fuska. Kai da aka zo ma suka zo suna zargin Musulunci da cewa idan mace ta yi laifi a dake ta. Zaka je ka duba, Allah yake cewa a babin farko Allah ya ce ku musu wa'azi. Na biyu Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ƙaurace musu a wajen kwanciya. Na uku ne Allah ya ce a yi dukan, shi ma dukan malamai suka ce ba mai raunatarwa ba. Amma irin wannan aka dinga yayatawa, Musulunci na cutar da mata. Ka gaya min duk abin da Musuluncin ne ya zayyano, wanne ne za ka haɗa shi da wannan wulakancin da ake yi wa mace a duniya kowa na kallon sa? Ya kamata mu nazari game da abin da ya shafi yaƙanmu da kuma yaƙan tunani da ake a duniya game da wato ainihin addinin Musulunci game da tsarin mata a yau. Saboda haka Musulunci ba wulaƙanta mace yi ba, gatanta mace yi. Domin kuwa ya ɗauko ta ya aje ta a ƙarƙashin namiji, ya ce aka ce kuma namijin duk ya ɗauki responsibility nata. Yau idan aka waye gari mace ke ɗaukar responsibility nata, ba haka Musulunci ya zo ba. Yau in mace ita ce 'yar gwate wajen dukiya, ko shakka babu mijinta in dai tana namiji shi zai ɗauki responsibility ɗin komai nata yana wuyansa, ba tare da cewa yana la'akari da kuɗin da ke da shi ba. Haka kenan wani addini ne yake da wannan tsarin wajen mutunta mace in ba addinin Musulunci ba? So a wannan babin da dama mata sun karɓi wannan tunanin na abin da ya shafi zaman kai. Mace za ka same ta galibi wasu celebrities ne, wasu matan 'yan fim ne, wasu matan mawaƙa ne, sun samu duniya amma kwata-kwata suna yaƙar aure kuma ba sa sha'awan aure, sai sanda komai ya ƙare tas, duk budurcinsu da duk wata qualities da suke da shi ya ƙare, da kuɗin da suka tara a wajen yawon duniyarsu ya ƙare, sannan daga nan ne bisani za su ce suna neman mazajen aure. Ai too late to cry. Ba haka abin yake ba. Saboda haka a wannan babin idan muka duba, dole a faɗakar da mutane game da yadda ake yaƙan tunaninmu. Yau har mata sun karɓi wannan, sai gashi kuma an ƙaƙaba mana mudun talauci, talaucin da yanzu ya kai ya komo ta yadda matan da kansu suna kyaman zaman gidan aure, da kuma jahilcin da muke fama da shi akan zamantakewar aure yasa galibi ake samun wa kyamatan aure a yau. To saboda haka Musulunci gatan mace yayi, ba wulaƙanta ta ba. Kuma in akwai waɗanda suka wulaƙanta mace, babu kamar su, domin babu addinin da ya gatanta mace irin wannan gatan kaman addinin Musulunci. In kuma akwai shi da addinin da yake da irin tsarin da yawa mata da kuma irin mutuntawa da addinin mata, a kawo min shi. Babu. Saboda haka Musulunci ko ta kowace fuska, all the way, Musulunci ta kowace fuska zaka samu cewa kyautatawa ne da kuma wato ainihin jin kai ga abin da ya shafi mata. Irin waɗannan matsaloli idan muna tattauna su suna da yawa. Ka duba yadda ya ga mata a cikin tsaraici ba cikakken sutura, saboda Allah ya tabbatar da mata suna da kima. Duk abu mai kima ana mutunta shi a rufe shi. Sai Allah ya umarni cewa mata su riƙa sanya tufa domin su mutunta abin da Allah ya musu na albarka a jikinsu. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihin. Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, Allah ya ce fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce ka gaya wa matanka su sanya tufa da ‘'ya'yanka da matan mumunai su sanya hijabi su rufe jikinsu, ba don kuma sai dan a kimanta mata. A da an da mata suna fita. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'ina Allah wa rasula. Wannan duka yana daga cikin tsarin da Musulunci ya mace, ba don kuma sai dan ya gatanta ta ya mutunta ta. Ko shakka babu kasance duk macen da take sanya hijabi da sutura tana cikin mutunci. Mata da dama ba sa gane haka sai ran da wata ta fito da tsaraici, kaga jinin al'ada ya fito mata ya bayyana a jikinta saboda ba ta da hijabi, kowa na kallo. Ni da kaina na ga irin wannan abin a wani guri. Na je siyayya, sai ga wata Kirista ta zo siyayya, sai ga shi wallahi abin kunya, ita kanta abin ya bata kunya, duk kowa a wajen ya kyamace ta.
Saboda ba sutura ta hijabi, sai gashi jinin haila ya zubo mata, ya ɓata duk siket ɗinta, kuma gashi farin siket ta saka. Da tana da hijabi za a ga wannan? Ba za a gani ba. Kaga addinin Musulunci addini ne mai mutunta ya mace ta fuskar suturarta da kuma rayuwarta baki ɗaya. Gaya min addinin da yake da wannan tsarin in ba addinin Musulunci ba. Alhamdulillahi ala ni'matul Islam. Nagode.